Insha Allah in dai muka riga muka je Libya nan, kuɗin aiki na na farko yarinya ta zan sayawa iPhone Pro Max insha Allah.
iPhone?
iPhone Pro Max.
Gaskiya ne abokina. Allah ya ba mu sa'a.
Wai na ga kawo
Hamza.
Kawo Hamza. Baya san alaƙa ta da wannan yarinya, na rasa shi ko menene yasa hakan.
Ba alaƙa ba ce baya so. Ai abin da yake tunani a cikin mu ni da kai babu mai kowa shegiya ce ta kashin biri ce kanta babu mai kozi.
Wannan haka ne, kowa shegen kan shi.
Shi ne yasa. To ka gani kuma bayan haka ga 'yan ɗauke-ɗauke na kai.
Wallahi mu je can mu je can. Rigima kala kala.
To ka gani. To ka gani. Ni abin duk mamaki ma.
Yau wajen irin yaran ka gansu a nan ma.
To, kawo Hamza.
Barkan ku da zuwa.
Ko ana lidan ne da aka saba a dama.
Na zamani.
Kai na zamanin nan ku Allah ne yaran zamanin wallahi ku ba.
Wallahi ba lido ba ma muke tukwan yanzu.
To muna ji.
Muna wata shawara ne tsakanin yamiyan.
Wallahi kawo Hamza daga wajen Alhaji muke ɗazu neman aron kuɗin mota, muka ce Libya kawai muke yanke shawarar mu ta yi. Shine abokina ya ce mu je mana wurin Alhaji tunda Allah ya sa yana da hali ya ara mana kuɗin mota. In ya so in muka je kwana 2 he mu maido mai kuɗin ya. Shine wai yake gaya mana cewar wai ai muna da gonakai a hannunku, mu je mu jingina mai su mana, in ya so daga baya in muka aika kuɗin he a amshi gonaka.
Ai ko wannan shawara ce mai kyau. In dai kun je Libya mu muna maraba da wannan magana ta. Bari ke mu je mu same shi a tattauna akan mu ga yadda za mu yi da shi.
Ai mu da musu wannan zancen gona mu ya kamata a ce ya zo ya sama, ni ya kamata a ce ma ya zo ya sama ya mun magana kai, amma
Wallahi yana magana ma da na gaya mai na ce kamata ka samu su kawo Hamza da wannan magana ba mu ba.
To za mu wajen shi za mu je yanzu, muna so za mu je shi wannan magana za mu.
Mun je duk al'amur an sai ta insha Allah.
Yanzu za mu je shi insha Allah.
Abokina mai ake ta? Ba matsala a kawo Allah ya
Komai yana.
Mu tafi.
Akan wajen maganar yaran nan mu ji abin da ake ciki ba. Saboda ka san yaran nan gwara mu samu yadda za mu yi da su su bar wannan garin, saboda in sun tsaya a gidan ba aiki suke suna taya mu ba.
Lalle dai shiriri ta tayi yawa.
Wallahi da wallahi sai a hankali wallahi.
Ba matsala hakan za a yi.
Dama shi za a yi za mu san yadda za mu yi wannan yaran kawai. Wallahi sai da kawo sai za a yi su bar ƙasar nan kawai. Wallahi hankalin mu ba sai kwa. Sai ka ɗan tako yadda za ka samu ya buƙata.
To yaya Hamza, yanzu ya za a yi mu shiga direct ko kuma ya ne?
Kawai za mu kawai mu shiga tunda har ka arziki ta kawo.
To shikenan fadda.
Su Hamza ne suka zo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
To, ya Hamza. To, masha Allah, sai ya Hamza ne.
Wallahi mun yi Wallahi
Godiya yana san. To, sannan ku sannan ku marhaba. Masha Allah, ga guri ku zauna. Guri ku zauna. Masha Allah.
Bismillah.
Masha Allah, masha Allah. To, ga ruwa. Na san an ɗauko gajiya sosai.
Yanzu Alhaji wata tafiya ce wata magana ce muke tafa da ita.
To, ya Hamza, ina jin ku.
To yanzu Alhaji wannan yara sun zo sun same mu duk maganar da muka yi da su ba abin da suka ɓoye mana. Amma gaskiya Alhaji abin da ka faɗa musu ne gaskiya ba ka kyauta mana ba, mu ji daɗin abin da ka gaya musu ba.
To, yaya Hamza, ni dai na san waɗannan da suka zo suka same ni ban san da suka zo suka same ni magana gona kawai muka yi da su. Na magana nan kaɗai muka yi da su, yaya Hamza.
Wannan ba 'yan magana ba ce ba Alhaji. In ban da yau da kuka da ka gaya musu cewar suna da gado a wurinmu, ba su da masaniya cewa suna da gado a wurinmu, saboda me muna kakkan ba muna abin nan amana da aka bar muna. Muna so mu ga mun tabbatar da ita saboda in muka ba su wannan kuɗin sai su sangarta a banza. Kuma kaga yaran nan yara ne masu tsatsauran ra'ayi. Suna iya zuwa su ce sai mun su tilasta mu sai mun ba su gadon su. Kuma yanzu idan muka ɗauki wannan gado muka ba su ba mu riƙe amana da iyayensu suka bar muna a hannunmu ba.
Yanzu dai abin da ke so na san yanzu wannan magana kawai ya da yanzu mu yi abin da ya kawo mu kawai.
To, ni ma dai abin da na gani yaya Hamza. Abin da ya riga ya faru ya riga ya faru, a ci gaba.
Shikenan.
To duk ba wannan ba, yanzu dai a cikin gonakan wacce kake ganin za ka jingina ne?
To, yaya Lasan, ni dai gaskiya na fi son ila arewa. Saboda nan ce damar aiki na. Saboda ko da halin saidawa ya kama sai in ga mai hattawa.
Kai dai Alhaji Ka ke kula alheri. Kai ba ka musu fatan shari'a wannan yaran su ma ko da gaba su samu su sai ta wasu, amma kai za ka iya cewa kai sai tasu.
Ni dai yaya Hamza ba haka nan ba ne ba. Saboda na sayi gonakai da dama ta irin wannan hanyar.
To yanzu dai abin da ya sa kawai yanzu mu bi wannan batun ne kawai. Yanzu kawai mu yi abin da ya kawo mu kawai yanzu salammu kawai sai mu wuce.
A'a yaya Hamza, to ai ba ku gaya min ba ko nawa ne zan ba ku.
Kaga duka cikin gonakan duk gonakan ka san cikin su. To kuma kaga yar arewa kace kana so. Kenan yanzu ba mu 300.
To yaya Lasan, yanzu ai su biyu ne za su tafi Libya. Kawai bari dai a ba ku 400 yadda za su ji daɗin tafiya.
To yanzu kawai abin da za a yi kawai mu 400 kawai. Allah ya ƙara kiyaye gaba fa kawai.
To, yaya Hamza.
Masha Allah. Ga wannan. To, yaya Hamza baka lissafawa.
A kawai wasu kawai shi kenan ba matsala ba yayi mun lissafa ba kawai mu yanzu muna so za mu wuce za mu tafi.
Mun je gida mun lissafa.
Mun je gida za mu lissafa.
Ban damuwa.
Ok, to ban damuwa, na san ku yanzu tsahi yanzu kuna yin shayi. Za a ba ku ɗan ganyen shayi. In kuka je gida sai ku yi ganyen shayi ko? Ga wannan.
Godiya muke har da wani haka.
Godiya muke.
To Allah ya ƙara sutura Alhaji.
Haka insha Allah.
Allah ya sutura.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya ƙara sutura. Ba dai da ko a haka za mu tafi.
A wasu kawai mu je haka nan ma tunda dai muna nan ɗan kusa ne.
Ba.